Alhaji Ali Bagadaza, ciyaman na 'yan kasuwar Sabon Gari United Traders Association. Kasuwar Sabon Gari, mu ɗan tarihin ta takaitacce shine wannan kasuwa babbar kasuwa ce wadda ta haɗu da masu ciniki da 'yan kasuwa daban-daban daban a wannan kasuwa. Wannan kasuwar Sabon Gari kasuwa ce wadda mai tsohon tarihi, musamman ni kaina da nake wannan bayani na shekara shekara wajen 57 a kasuwar Sabon Gari. Tun ba share ka zauna kawai, ba kowa, can ɗaya can ɗaya, bayan sanda aka yi yaƙin Inyamurai. Tun a lokacin da aka yi wannan yaƙi, shekara ɗaya tak na shigo kasuwan nan. Saboda haka kasuwan nan ta samu ci gaba a yadda take a wannan lokaci, domin kasuwar ba ta da gini, ginin ta can ɗaya can ɗaya can ɗaya ne, ba gini. To a lokacinmu ina wannan ciyaman, muka yi nemi alfarmar aka yi mana gini na farko, aka zo aka yi gini na biyu, wannan Jambulo gini na uku ne. Kuma sanda aka yi Jambulon nan, kasuwa ce wadda take a kewaye kawai da Jambulo aka kewaye ta. Lokacin gwamna Wasai sannan aka yi wannan ginin da ya kewaye kasuwar Sabon Gari. Kuma an yi ne da neman izinin da na yi. Mun zauna da shi mai girma Wasai, na gaya mar muna neman alfarma a zo a sake gina kasuwar Sabon Gari, sannan ba gini. Ya ce to gaban wannan ginin Jambulo da ya kewaye ta akwai fili kafin ka je bakin titi, a bayanta kafin ka zo gini na kantuna akwai fili. Na ce a nan za mu iya gaba da baya mu kewaye kasuwar da gini, mu samu manyan ƙofofi mai mata. Duk wannan Wasai ya ce da ni rubuto takardar. Ni na rubuta takarda na kai masa, ya ba wa Sabo Garba, sannan shine MD. Muka zauna da shi, yaya nake so a yi, ga yadda nake so, ga yadda ya ɗauko min filan iri daban-daban. Na ce duk ba shi ba ne. Da farar takarda da biro na zana wannan kewayen kasuwar Sabon Gari. Na ce ga yadda muke so. Ya ce haka ke so, haka ake so. Ya karɓa ya zana, ya kai wa Wasai, ya sa hannu. Shine yin wannan ginin kasuwar Sabon Gari. Mun ci nasara. Bayan an yi wannan kuma an zo an yi gobara wadda ta kama ta cinye kasuwar sama da kaso wajen 80 a cikin 100. Kasuwar ta ƙone a lokacin gwamna Ganduje. Aka zo aka ce da mu ya za a yi, ya za muka nemi alfarma a wajen shi gwamna, ba mu dama mu gyara da kanmu. Yace wannan wace kasuwar? Na ce kasuwar Sabon Gari wadda ta ƙone. Ya ce kasuwar ta ƙone, yanzu 'yan kasuwa kuda da kuɗin da za ku zo ku yi wannan gini? Na ce duk ɗan kasuwa ina da riga biyu, zai sai da ɗaya gyara rumfarsa. Ya ce da ni, Bagadaza, wace irin riga ce wannan? Na ce gida. Duk ɗan kasuwa yana da gida, zai sai da gidansa gyara rumfa. Ya ce to mun ba ku dama ku gyara da kanku. Mu 'yan kasuwa mu muka haɗa kanmu muka zo muka yi wannan gidan da yake cikin kasuwar Sabon Gari. Saboda haka mun yi taimako, mun taimako. Da ba dan mun sa baki mun ce a bamu dama mu gyara ba, da har yanzu ba a gina kasuwar Sabon Gari ba. Da kuma duk wanda yake cikin kasuwa yake kanti, da yanzu ba shi da kantin, domin an gina sai ya siya bayar da kuɗi. Amma aka ba mu dama, muka kowa muka zuga shi ya sai da abin da yake da shi zo ya gyara. Ko mun gyara, alhamdulillah, muna cikin ta yanzu.
Ranka ya daɗe, ta aka samu kai a cikin wannan kasuwanci?
Eh?
Ta aka samu kai a cikin wannan kasuwanci?
Alhamdulillah, kasuwanci ya an ci gaba, domin duk ɗan kasuwa wanda yake kasuwanci, musamman mu namu irin na takalmi da kayan mata, saboda aure duk wata, duk lokaci, kowace ana yin aure. Saboda haka irin wannan kayan mu ina ci gaba, ana zuwa a haɗa a lefe, a haɗa waye. Saboda haka an samu ci gaba. Muna tura 'ya'yanmu suna tafiya waje, suna kawo mana irin kayan da muke so, katan katan katan, muna zuwa ana sayarwa. Saboda haka 'yan kasuwa sun ci gaba. Kuma ci gaban a halin yanzu, roƙon dai da muke yi, zaman lafiya a Najeriya. Najeriya muna buƙatar a zauna lafiya. Muna samun a kawo zaman lafiya a duk inda harkar gwamnati da shauran shugabancin ƙasa yake. Wannan shine na ɗaya. Na biyu kuma muna buƙatar 'Yan kasuwa a sakar musu damar da za a yi kowanne ya samu jarin da zai dinga juyawa. Domin idan ka duba mu masu yawo, 'ya'yanmu da muke turawa, idan ka je China, duk ƙaramin ɗan kasuwa tallafi ake bashi, za a bashi jari. In an baka jari ba ƙarin ko kwabo, kuma idan ka fara ci gaba sun ga ci gaban ka, kaso 25 za a ce an yafe ma abinda za ka bar 75. To mu duk irin waɗannan su muke so mu ga jin cewar ana nuna 'yan kasuwa tallafi, ana tallafa musu.
A matsayinka na ciyama a cikin kasuwa, a dai nan shagon naka ana harkar takalmi da jakunkuna ne. A matsayinka na ciyama na su kenan. Wani irin harkoki ake a cikin kasuwan nan bayan takalma da jakunkuna?
Ai harkokin duk da ake a kowace kasuwa a Najeriya ana yi a kasuwar Sabon Gari. Fanni fanni fanni, wuri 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 wuri, kowane fanni in ka je irin sana'ar daban ne, kowane fanni in ka fita irin sana'ar da babu fannin da zaka nema a kasuwar Sabon Gari babu. Saboda haka an samu ci gaba mutuƙa, ana ci gaba a kasuwa. Kullum kiran dai da muke yi a gwamnatanci, mutukar ba wannan ɓangaren aka gyara ba, to mu kullum abin da muke kallo ba gyara za a yi ba. Lallai ne gyaran da muke buƙata mu ga 'yan majalisar tarayya, 'yan majalisar jihohi, i zama albashinsu i zama bai kai rabin rabin yadda ake ba su yanzu. A zo a ce albashin ɗan majalisa ya zo ya ninka, ya ninka, ya ninka, ya ninka, ba daidai ba ne. Kuma a zo 'yan majalisar tarayya su ne waɗanda za su yi kwamiti iri kaza, iri kaza, iri kaza, wanda wannan duk kwamitocin kuɗin gwamnatin da za a kashe, kowane ɗan majalisa yana da yawu hannu da zai yi, kuma kowane ɗan majalisar tarayya yana da ainihin ma'aikatan da aka bashi, ma'aikatansa ne. Waɗannan abubuwa, a gyara majalisa, a gyara kowace irin majalisa, kowane irin gwamna a gyara shi, kuɗin albashi ba kaɗan ba. Shigowa ta kasuwan nan, alhamdulillah, na shigo da jarin wato fan 19, shine naira 38, shi ne jari na da na shigo da shi cikin kasuwar Sabon Gari. Amma har yanzu gashi nan shine ake juyawa. Kantina na wancan kantina ne, wancan kantina ne, wannan kantina ne, duk 'ya'yana ne a ciki. Da wannan naira 38 na shigo kasuwar Sabon Gari, ita ce take juyawa har yanzu bata karewa. Ai shi wato jari zuciya ce. Mutukar zuciyarka tana da ƙarfi, jarinka ya ishe ka. Za ka dage ne, ko ka faɗi ka tashi, ko ka yi abin da haka da haka da haka, wata sai ake karewa ne. Yanzu duk galiban inda za a gani yan dakonmu ne a yanzu su ne masu kantina. Da su za mu ɗora kaya su zo sauke kaya, mu siyo kaya a ɗoro musu a kawo. Yanzu duk su ne masu kantina saboda dagewa. Shi abin da ake buƙata, ka tsaya, zuciyarka za ta yi abu, ta dage za ta yi, shikenan. Naira 38 ɗin nan shine asalin jari na, shine ake faɗuwa a tashi a faɗi, ga yadda Allah ya mai da mu. Saboda haka maganar jari wani abu ne, maganar a'a ya ake samun wannan duk wani abu ne, zuciya ce kawai. In kana da ƙarfin zuciya za ka iya nasara.
Kallo da sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan sabo tasha tamu ta RM Hausa TV, wanda yake nan babban birnin tarayya Abuja, Najeriya. Wannan tasha tamu ta shirya tsab domin kawo muku shirye-shirye masu ilmantarwa, nishaɗantarwa, faɗakarwa. Daga cikin shirye-shiryenmu akwai Muleka Kudu da Arewa daga masarautunmu. Siyasan zamani, zamantakewan aure,
Ga ta da kanta za ta wanke yadda da hatimin Annabi Suleiman.
Mata a siyasa, mu tattauna, ran shagulgula, noma tushen arziki, matakin nasara, kasuwa gidan hada-hada, tukunya mai daɗi. Wannan shiri na tukunya mai daɗi zai dinga kawo muku girke-girke irin na zamani da na gargajiya masu ɗanɗano kala-kala. Farka mata, wanda zai dinga kawo muku shirye-shirye kala-kala Akan sana'o'i na mata iri daban-daban. Labaran RM. Wanda zai dinga kawo muku labarai na gida da wajen Najeriya gabaki ɗaya domin al'umma su ji abubuwan da suke wakana a ƙasa Najeriya da kuma maƙotanmu. Sai filin nishaɗantarwa, inda za ku dinga samun labarai masu daɗi, ɓangaren labaran tatsuniyoyi ne, harkar 'yan Kannywood, wato masu harkar fim. Za ku dinga sauraron mawaƙanmu na gargajiya na da da kuma na zamani yanzu da waƙe-waƙe masu daɗi da gamsarwa daga wannan tasha tamu ta RM Hausa TV, wanda ke babban birnin tarayya Abuja, Najeriya. Samun waɗannan daɗaɗɗen shirye-shiryenmu, to ku dai ku kasance da wannan tasha tamu ta RM Hausa TV wanda take kan YouTube channel ɗinmu. Mun gode, a sha kallo lafiya.
Fatan mu ɗan Najeriya ya tsaya ya dage da zuciyarsa ya aiki.